Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Commissioner of Police Alhaji Muhammad Siraj, Director General, National Patrols Department.
Ghana Police Service Headquarters, Accra na. Ni kuma ne President Bari Bari Kanuri
Association na Ghana baki ɗaya. Na farko ina ba ku Idil Mubarak, Idil Mubarak, Idil Mubarak. Muna ma Allah godiya da muka waye gari mun fara azumin ga da bismillah.
Mun kare, alhamdulillah. Ina ga lokacin azumi, wato bature English with discipline, wato mun ƙarfafa discipline, mun kuma ƙarfafa yawantaka, zuwa masallatayya, buɗe baki, tashi a ci safuru. Waɗanga ababa duka in ba da ƙwazo mutum bai yi. Alhamdulillah, Allah ya sa mun ƙare. To, za mu cin sallah. Na san yawanci an je Independence Square, yawanci kuma an je cin sallah unguwansu. 'Yan Madina sun te nasu, 'yan Fadama, Abeka, New Town, Nima, ga sunan dai unguwa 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 masu zuwa cin idi. Waɗansu da tafiya za su yi, pedestrians, ga yara, ga uwayenmu mata, ga manyan matattakinmu da samaruna. Waɗansu tafiyan kasa za su yi su je idi, waɗansu kuma babur za su hau, waɗansu kuma bicycle, waɗansu ma mota ne, ana zazzaune ma cikin mota, tipper truck ko truck. To, muna kira saboda Allah da Annabi, yadda muka yi azumin ga har Allah ya sa muka kare, za mu ci sallah. Muna roƙon Allah, irin hankurin da muka yi lokacin yin azumi, dukin wannan hankuri da aiki da doka da mara shine mai za a sa polisai su taimaka muna. Junction junction, runabout, traffic light. Ina kira, in kana tafiyan ƙasa ne as a pedestrian, in ka kai inda aka ce ka tsaya, ka tsaya. To ana son motoci su kauce, ba a son lori na wucewa kai ma kana kaucewa. La'alla lori je buga wani, au moto je buga wani, kaga hatsari ya zo. An yi azumi, za a je cin sallah, hatsari ya zo, jin ciwo ya zo, asibiti kenan. Sai yasa ina kira na farko masu tafiya, pedestrians, don Allah in kun kai 'yan sanda suke ku tsaya, kaga ce ina cin sallah, na ruwanka? A'a, taimako yake maka. Ya ce tsaya, lori ya kauce, ka tsaya. In ya ce ka wuce, haka kuma ne kai masu kai wanda ke zama kan babur au kuma matuki, masu tukan motoci, vehicles, trucks da za a je idi, in kun kai da 'yan sanda suka ce ku tsaya, ku tsaya, saboda 'yan masu tafiya kasa su kauce. Haka muka yi yana da kyau. Bi ma'ana, a yi hankuri da 'yan sanda, traffic control. Haka ma an kai idi, za a sa 'yan sanda su taimaka. Yakan yi wani park motan shi.
Hankalinka ba shi wajen, maybe ka bar fonunka ko ka bar wani abu dai. In ba 'yan sanda, mai ka zai zo? Ko kun je yin sallah, barayi su yi muku sata. Sai sa ne za a sa 'yan sanda da 'yan CID kuma waɗanda ba su sa riga, tattali mu suka zo
yi. Yasa in ka park lorin ka inda bai kamata aka ce park da kyau, kaka hushi, ya zo maka tattali ne. Sa'annan kuma kowane ne je da motan shi, kaka bar fonin ka cikin lori, kaka bar abin da yake kira agogo, in wani abu ka sa cikin kwatakunka, bagi ne yakan yi kuɗi na ciki, ku riƙa abinku, ka ku bar wani kaya cikin mota. La'alla wani ya zo ba sallah ya zo yi ba, sata ya zo yi. Abin da duka dai zama abu ne da barawo zai ɗauki, ka a bari cikin mota. A roll glass, sa shafi, a kulle lori. In moto ne ka park motonka, ka ɗauki shafin motonka, ku je ku yi sallah. In an dawo an fito idi, za a komo. Wanga kira 'yan babur nake kira. Ana hawan baburu ne, ana kaman ba san kaman baburu na iya kai mutum lahira ba. Haka kuma yawanci ba a sa hulan ƙarfe. Ina kira saboda Allah da Annabi. Addinin Musulunci mu yana son mu da aiki da doka. Aiki da doka shi ma addini ne. In an ce stop, stop. In za ka ride ne, don't ride recklessly. Ke zama hawan baburinki ko hawan baburinka ya ji ma wani ciwo, ya zama careless riding.
Kowane shekara muna kira haka nan. Sai ga an yi azumi, an je an yi sallah ya kyau, amma sai mu ɗauki ba hawan baburun nan, in ji wani wai ba hard riding, ka je ka ji ma wani ciwo. Yanzu muna so mu jawo waɗansu su shiga cikin addinin mu. Ai bai kamata mu yi abin da zai sa, wallahi sallar ne yake, amma in amma ya zo cikin ai abu ya ɓata. Sa ina kira jama'a, yi hankuri saboda Allah da annabin nan. In an fito idi, a hau babur, amma ka hau baburin da zai iya ji ma wani ciwo. Bayan haka, in an je gida, an je juma'a, an komo, za a hau wasan sallah, shi kuma da marance.
Akwai masu hawan doki. Hawan dokin nan ma ana yin shi, ana wuce gona da iri. An ce procession, ma'anan a Wangarawa na gaba, ko Barbara na gaba, Fulanawa na bi, kabilu, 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 ban sha'awa.
Ga su an mutane yanzu ya zama tourism. Mutane na fito ƙasashen waje, Turawa su zo su gani. Bi ma'ana za mu gwada culture mu, tradition mu. To in za a gwada culture da shi kuma da ba hat. Shi yasa a yi hankuri in ya kai lokacin wasan sallar nan, procession nan, a yi abin ya yi kyau, an yi ado, abin ya yi kyau da adalci. Inda duka za a sa polisan sun kai aka ce kaka bi nan, ya ce, "You, thank you very much." Shi ma ya ji daɗi. Amma babu so zage-zage. Efiri ho, firi ho, ground up, malam afiri, go away. What is your problem? A'a, shi ɗan sanda ne. Bai ce sallah ma ya zo ya maka tattali. Shi yasa lokacin procession nan, ina kira saboda Allah da Annabi, a yi shi da adalci. Kabilu, kabilu, masu hawan doki kuma su san kaman doki ba mutum ba ne. In baka riƙa shi da kyau ba, yanzu no ya ji ma wani ciwo. Shi yasa a yi hankuri, a yi shi abin ya yi kyau, ya yi bunƙasa. Ma'ana a yi shi da adalci, kowane kabila, kowane kabilu su bi juna haka nan kaɗan, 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 har a kai da za a kai. Zan yi kira kuma zuwa ga 'ya'ya da muke kai su idi. Haka kuma lokacin hawan sallan, wasan sallah, sai an manta da yara.
Shi yasa kowane lokaci ga yara su bace. Uwayenmu mata da ubanninmu, in kun kai yaranku, yara matasa, ku bar suna cikin ku, future leaders kenan.
Yara na gaban ku, in zai boli ne, ku bi shi. Yana so ya sai wani abu ne, ku ka kuwa te ka so ka zo, a'a, baka sani wakan yi wani ya sata yaron kai te da shi. Yasa yaran da a kula da su, haka kuma ne kan zo su ji ciwo. Ai kula da yara, kan su je su bace. In za ka zo da yaron ko wajen wasa ne, yana gaban ka. Shi nake son kira uwayenmu mata da maza, a kula da yaranmu. Ina roƙon Allah, yadda muka fara azumin da Allah sa mu kare lafiya, Allah ya kare dogon zumunci, Allah ya ɗaukaka musulunci. Kan haka zan kira, zan isar da gaisuwa na farko zuwa ga shugaban ƙasa, His Excellency John Dramani Mahama, da Vice President shi, da ministocin shi duka baki ɗaya, da Municipal District Chief Executives. Haka kuma nake kira zuwa ga Inspector General of Police mu, leader shi ne Honorable Muntaka, Minister for Interior. Ina kira all ministers mu, musulman mu, ina kira, ina muku gaisuwa Idil Mubarak. Ina kuma kira zuwa ga National Chief Imam, a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Ina mai gaisuwan Idil Mubarak. Ina kira ga regional chief imams mu duka baki ɗaya a Ghana nan. Ina muku gaisuwa. Ina kuma gaisuwa zuwa ga sarakanmu, kabilunmu da ke Ghana duka, sarakanmu, ina muku gaisuwa Idil Mubarak. Da kuma magajiyoyinmu, uwayenmu maza da mata. Finally, ya ce uwayenmu a yi ku yi ƙoƙari. Lokacin da uwayenmu mata kuke tashi dafa abinci kuma kuna tattalin yara, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ma zuri, Allah ma yaranku albarka. Mun gode muku uwayenmu mata, mun jingina muku irin hidima da kuka yi. Allah ya saka muku da alheri. Sana'an da kowa ke yi, Allah ya sa albarka ciki. Kan haka zan ce, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir, Allahu akbar.